Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 34. Ƙwayar idonsa a kaina bayan wucewar 'yan sakanni ya ƙara da cewa, "Kina iya zuwa school?" Na sauke numfashi tare da cewa, "Eh, yanzu ma daga Islamiyya na dawo." Kallo na ya tsaya yi. Wucewar minti 1 ya yi min alama da hannu da in matso kusa. Na matsa kusa da ƙofar motar da ya buɗe ya zuro ƙafafunsa waje. Ya kai hannu ya ware idanuna yana dudduba irin yadda likita yake mun. Sai da ya gama bincikensa a matsayinsa na likitan da ya ajiye aiki saboda saɓanin da ke tsakaninsa da mahaifinsa. Kana ya ce min, "Jinin ya ɗauke gaba ɗaya? Kar kina wasa da magani please." Sai kuma ya yi shiru kafin ya ƙarasa magana. "Ki yi haƙuri kin ji?" Kaina na sunkuyar ƙasa. Ni kam wannan kalmar ta ban haƙuri da ke fitowa daga bakinsa a koyaushe, da a ce tana tsiro da tuni ta yi a jikina. Haƙurin nasa duk yana bayarwa ne saboda mahaifiyarsa. Marfu'a ta taɓa ce min, in a ce mahaifinsa ne ya buge ni da mota, to SJ zai taya mu shigar da ƙara kotu, kuma ba zai tsaya a kaina ba, don ganin na sami lafiya kamar yadda yake a yanzu. Hasali ma cewa zai ina ruwansa, shan sigarin nasa ne na mahaifin nasa ya janyo haka. Ai an yi an yi da shi ya daina ya ƙi ji. Maganar kamar an shaƙe ni na kalle shi ina jin gabana na tsananta faɗuwa saboda kwarjininsa. Na ce, "Bayya, ka daina bani haƙuri don Allah." Ban ƙarasa bai ɗaga min hannu alamar in dakata. Sai kuma ya ce da ni, "SJ, not Bayya." Bayan ya huta da wannan ɗan guntun furucin ya ƙara cewa, "Su ƙannena ne, ke kuma wata ce daban. Just call me with me my name, Sadiq OSJ." Kai na gyaɗa a hankali don tuni na fahimci bai son wannan sunan kam. Ya fi so a kira shi da SJ ko Sadiq. Ƙannensa ma duk da suke faɗin Bayya, baya so. Shi ƙara a kira sa da zallar sunansa kawai. Su kuma ƙannensa na ganin idan suka kira sunansa gatsal, tamkar sun aikata zunubi ne. Ni kuma gaskiya a irin yadda na taso da tarbiyyar gidanmu ba zan iya faɗar sunansa ba. Domin ya girme ni nesa ba kusa ba. Ƙafan naki yana takuwa sosai yanzu? Ina ɗaga kai na ce, "Eh, ta daina ciwon." Ya gyaɗa kansa sau biyu, bai ƙara cewa da ni komai ba. Ya mayar da ƙafafunsa cikin motar ya rufe. Ni dai ina tsaye kawai kamar mai neman gafara, duk a tsorace nake. Ina jin jikina na kyarma sai sata kallonsa nake ina jin wani abu na motsawa a tattare da ni. Ji ne suna magana da Namadan cikin yarensu wanda ban san me suke cewa ba. Sai na ji Namadan ya ce da ni, "Idan kin shiga ki ce wa mami su fito mu tafi." To, na amsa ina barin wajen da sauri. Yadda na shiga gidan kamar wanda ta ga mugun abu. Na faɗa cikin ɗakina ina haki tare da dafe ƙirjina da ke bugawa. Sai da na nutsu kana na fito na shiga ɗakin Ummani. Daga gefe na tsuguna ina sanar da su mami saƙon CSJ da cewar su fito. Ni dai tun daga wannan ranar wani sabon al'amari ya sauka a kaina. Gaba ɗaya na rasa me ke damuna. Kuma ban san menene dalili ba, domin kuwa tunanin SJ ya samu muhalli a cikin raina. Komai nake yi, duk abin da nake yi da tunanin SJ. Haka idanuwana a kowane bugawar sakan da minti sai na tsinci haskawar hoton surarsa. Bini-bini kunne na ya ajiye min sautin muryarsa. Gaba ɗaya sai na rasa gane dalilin haka. Abu ɗaya kawai na sani, tunda na taso na yi hankali ban taɓa jin abu irin haka ba. Kuma ban taɓa jin namiji ya burge ni har ina son wani abu nasa ba sai akan SJ. Yawaita faɗuwar gaban da nake a duk lokacin da na ayyana kamar bayyanarsa a inda nake sai na fara ramewa. Ramar har ta yi min yawa saboda rashin sake ganinsa da ban yi ba tun zuwan wancan da suke yi gidanmu. Sai wata rana ne ma Umma nake ce min ta je gidan ta yi musu godiyar ƙaro kuɗin magunguna da suka yi. Ƙaro kuɗin magunguna da suka yi da kuma kayan abinci. Ranar na ji tamkar na fashe da kuka, domin ko babu komai da da ni aka je zan je in ga SJ, mutumin da na rasa dalilin da yasa ya tsaya min a rai. Ban taɓa sanarwa da kowa halin da nake ciki ba. Hatta Safiya ta gallaza min da tambaya wai duk na bi na sauya. Bayan wucewar kwanaki masu tsayi ina daɗa girma da wayo da hankali.
Na farga da cewar na kamu da son SJ, so kuma mai tsanani tunda har yana wahalar da ni duk da ƙarancin shekaruna. Duk da cewa ba wasu shekaru ba ne, don in a ce a ƙauye muke da tuni an min aure, kuma zan da a ƙauye muke da tuni an min aure, da tuni an min kuma da a ƙauye muke da tuni an min aure. Kuma ba zan kawo wannan shekarun ba ban fara tsayawa da saurayi ba. Sa'annina kowacce da yaronta. Kuma tun daga lokacin da na fahimci na kamu matuƙa da soyayyar SJ, na yi wa kaina faɗa akan dole na yakice tunaninsa da son sa a raina, domin SJ ba tsarana ba ne, sannan ba ajin aurena ba ne, shi mai kyau ne, mai ilimi, mai kuɗi, mai ji da kansa, ɗan manyan mutane. To ina gamin haɗi tsakanin daddawa da kunu? Shi kam, ai sai manyan mata da suka amsa sunansu, masu ilimi, 'ya'yan masu kuɗi, ba irina 'yar Malam Sarmanu mai teburi a kasuwar Rimi ba, wadda ba ta da komai ɗin da namiji kamar SJ mai aji zai gani ya ce yana so. Sai dai tabbas da a ce zan samu wata dama da zan isar da saƙon zuciyata ga SJ, lallai da na yi hakan. To amma ban san hakan me zai haifar wa a gare ni ba. To amma tabbas ban san me hakan zai haifar a gare ni ba, domin ba na son wulaƙanci. Amma tabbas ina son SJ kuma zan so rayuwar aure da shi. Ganin fa ni kaɗai nake kiɗana da rawata a kan soyayya, tun na miƙe da addu'a na duƙufa a kai babu dare babu rana. Akan Allah ya cire min son SJ ya kuma ƙara nisanta tsakanina da shi, ta yadda ba zan gansa ba balle ya zame min famun ciwo. Sai na fara samun salama domin kuwa babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. A hankali a hankali yawan tunaninsa da jin motsinsa a zuciyata duk ya tafi. Sai jefi-jefi na yi hamdala na gode wa Allah, don haka ba ƙaramin alkhairi ne a gare ni ba na sani. Tunda ba taɓa samun SJ zan yi ba, ba zai taɓa zuwa ya ce yana so na ba balle har ya furta kalmar aure a gare ni. Tambayar ma da nake wa kaina har kullum, garin ya aka yi na kamu da son sa? Shi so dama haka yake, baya shawara baya neman izini? So tari nakan yi murmushin takaici idan na tuna kwanciyata a asibiti. Wato lokacin a haukar tunanin da nake yi, irin rawar jikin da bani kulawar da tsananin nuna damuwa gami da tausayi a kaina da SJ yake yi, sai na yi tsammanin ko so na yake. Tun ma da na ga yadda 'yan gidansu kowa ke haba-haba da ni kamar wata shaƙiƙiyarsu ba tsintuwar hatsarin titi ba. Ashe duk ina cin alfarmar mahaifiyarsa ne da kuma kyan zuciyarsa ta masu imani. Bayan da na ɗauka na soyayya hakan yake a ɓangarensa da ɓangaren 'yan uwansa ba. Hasali ma yana da matar da zai aura, wacce ba a nan ƙasar take ba. Na ji hakan ne a bakin Ummani, wanda ita ma na san hira ce ta tsakaninta da Mami, har ta san hakan. Ranar kuma na ga rashin hankalina don kwana na ina kuka, har ina ayyana ina ma a ce SJ ya fasa auren waccan ko wace ce ma ya dawo gare ni. Ni dai babu yadda zan yi in haƙura da shi. Ni dai sai dai babu yadda zan yi, haƙuri da shi ya zama dole. Silar ciwo ya haɗa mu, kuma sannan samun sauƙi na ya raba mu. Don tun da na gama wartsakewa likita ya tabbatar musu da bani da wata matsala ko ta ina. Muka bar jin ɗuriyarsa haka ma suka daina jin tamu ɗuriyar. Sai ma in wata rana ana zaune ne haka Abba ya tuna su ana faɗin kirkinsu. A gefe guda kuwa Allah ya haɗa jinina da Nazifi mai kalwa. Nagartar yaya Nazifi ita ta sanya muka yi shaƙuwa ta ban mamaki. Ya zama tamkar ɗan gidanmu, kuma yadda yake da muhimmanci a gidanmu. In ba sani kai ba, sai ka ayyana cewa ina ma kuma yanda ake zumunci da gidanmu da gidansu, in ba sani kai ba ba za ka ce dama can ba 'yan uwan juna ba ne.
Kowa nawa ya san shi. Ba shi da shamaki da ko'ina a cikin gidanmu. Abota mai ƙarfi ta ƙullu tsakaninsa da yayuna. Ƙwarai shi kan mutum ne mai shiga rai saboda kyawun halinsa da ɗabi'unsa, ga uwa uba kuma addini. Ya yi haddar Ƙur'ani har sau uku, banda manyan littattafan addini da ya haddace. Duk wani mutum na ƙwarai zai so a ce ya yi mu'amala da Nazifi. Kai ba ma shi kaɗai ba, hatta zuri'ar Malam Bala Mai Kalwa kaf babu na yarwa. Ko kwatance ake a unguwarsu na matasa na gari, za a sako sunan Yaya Nazifi a farko, haka za a sako maka sunayen samarin gidan Malam Bala Mai Kalwa. Tunda har Abbana ya yarda da mu'amalarmu da Yaya Nazifi, na san kuwa lalle ya samu lambar shaidawa. Ya iya mu'amalantar mutane ga kyautatawa da son taimakawa. Haka bai da abokin faɗa, shiga shirgin abokai bai dame shi ba. In dai ba fita neman na kansa ba ya ba, to yana gida tare da mahaifiyarsa ko yana wajen mahaifinsa ɗaukar karatu. Abba da kansa ya yarje min mu'amala da Yaya Nazifi, domin ya yi masa dukkan wasu jarabawoyi, sannan kuma ya karance shi sosai. Duk da ba ka ba wa mutum dukkan yardarka, kamar yadda ba a barin ‘ya mace sakin jiki da ɗa namiji. Amma ko da yaushe cikin nasiha da ankarar da ni ake. Abba har roƙarsa ya yi da yake zuwa gida yana min karatu duk sanda ya samu lokaci. Ya damƙa masa amanata domin ya yarda da shi ba haufi a kansa. Tsakanina da Yaya Nazifi zumunci da girmama juna ne, ba ma ɓoye wa juna komai, duk wata shawara da ta shafi rayuwarmu da juna muke yi. Yana matuƙar bani gudunmawa wajen ganin rayuwata ta inganta. Bayan mahaifina shine mutum na farko da zan iya cewa ya ɗaura ni akan madaidaiciyar hanya. Wanda kai tsaye kuma zai faɗa min gaskiya komai ɗacinta, ya kuma tsawatar da ni da bin hanyar daidai. Ya kuma tsawatar da ni da bin hanyar da ba daidai take ba. Lokaci guda ya zamana in har za ka zauna da ni, to ba za mu rabu ba sai ka ji sunan Yaya Nazifi a bakina. Shi ma ta ɓangarensa duk wanda yake tare da shi ya san sunana a bakinsa. Haka har mutane suka fara tunanin ko soyayya muke yi da juna, sai dai ko kaɗan babu hakan daga zuciyar kowannenmu. Ni dai matsayi ɗaya ne a zuciyata, Yaya na ɗauke sa kuma aboki. Tamkar yadda shi ma ya ɗauke ni matsayin ƙanwa kuma abokiya. Yaya Nazifi sam bai bambanta ni da ƙannensa ba. Ko abin faɗa nai da gyara zai fito a matsayinsa na wa a gare ni ya yi min faɗa sosai. Ina ba sa girmansa da matsayinsa na wanda ya girme ni sosai. Sai dai fa ko kusa an ƙi yarda da cewar soyayya ce a tsakaninmu. Tun daga kan ƙawayena har shi kansa 'yan gidansu kan tsokane ni. Har shi kansa 'yan gidansu kan tsokane ni, wataran su ce min matar Yaya ƙarami ta sirri. Iyan kuwa so tari idan yana mata hira ta sai ta ce um lokaci ɗaya. Hatta mahaifiyata sai da ta taɓa tambaya ta anya babu wata alaƙa daban tsakaninmu. Na tabbatar mata da wannan babu kam. Ta yarda da ni domin ta san bana mata ƙarya bana kuma yi mata ɓoye-ɓoye, kuma ta sanya ido akan hakan sosai. Wasu da ba su iya tantance soyayya da mutuntaka ba ne suke gasgata yadda muke ɗaukar junanmu. Lokacin da muka zo time ɗin ƙarshe a SS2, lokacin maneman aurena suka fara fitowa kamar dama jira suke. Ca wannan ya zo, wancan ya zo. Daga yamma ta yi an fara sintiri kenan a soron gidanmu. Wai ana sallama da Sa'ida, kuma manyan mutane ne ba ƙanana ba. Duk da ba fita nake ba idan aka zo, amma nakan yi mamaki inda har suka ganni suka biyo ni. Haka kuma mafi yawan masu zuwan haka mafi yawan masu zuwan sai in tuƙe maƙura da mamaki me suka gani a tattare da ni. Kamar su masu kuɗi a ce sun zo neman auren 'yar talakawa kamata. Yau a ce mai mota kaza ya zo, gobe a ce mai kalar mota kaza ya zo, an jima a ce babban mutum ya zo da mota kaza.
Shi ne babba a wuri kaza. Ni ranar da aka ce ma wani ya zo da kaki sai da na yi mugun tsorata, na ce ko laifi na yi. Lamarin ya fara ba wa Abba haushi, da ka ji Abba na tsaki to akan haka ne. Har gargaɗi na ya soke min zuwa unguwa da Ummani, daga makaranta sai gida. Shi kam so yake ko zai aurar da ni sai na yi nisa a makarantar. Shi kam so yake ko zai aurar da ni sai na yi nisa a karatun jami'a kamar yadda yake fata. Don haka duk wanda ya zo maganar aure na Abba zai tasa masa Don haka duk wanda ya zo maganar aure na Abba zai saita masa hanyar da cewa ba yanzu zai aurar da ‘yarsa ba, domin karatun likita zan yi. Baya so a gurɓata min tunani da soyayya. Ta ɓangaren mahaifiyata ma hakan ne, domin sosai ta sanya ni a gaba tana faɗa min kar na sake in faɗa tarkon ɗa namiji. In tsaya in natsu in tsayar da hankalina wuri guda in yi karatu shine burinsu. Kuma shine babban gatan da za su yi min su tafi su bar ni da shi. Wannan ita ce babbar dama ta in more ta tun da ƙuruciyata kafin girma ya riske ni. Kuma sannan kafin al'amuran duniya su sha kaina. Na kuma yi musu alƙawarin hakan domin ni ma ban da ra'ayin soyayya ko kaɗan. Ko da ina da shi zan ajiye saboda farin cikin iyayena da cikar burinsu. Ko son SJ da na yi a baya, da a ce zuciyata ta yi shawara da ni, da hakan ba za ta soma faruwa ba. To godiyar da na yi wa Ubangiji ma To godiyar da na yi wa Ubangiji to godiyar da na yi wa Ubangiji ma har na yi na gama son nawa, babu wanda ya sani hatta shi kanshi. A yanzu kuma na ƙara hankali da wayo, sai na gane ba ma son sa nake ba, burge ni kawai yake yi. Abin da mutane da dama ba sa ganewa kenan. Bambancin tsakanin so da burgewa. Wata ranar Juma'a bayan la'asar muna zaune a tsakar gida da ni da Ummani. Ina taya ta tsinkar zogale. Muna ta hirar mu ta ‘ya da uwa, aka yi sallama daga soro, jin muryar kuma ya saka ni sauke sassanyen murmushi ina kafe hanyar shigowa da ido. Ummani kuma ta ware ɗaurin ɗan kwalinta ta yafa a kai. Sannan ta ce, "Shigo mana Nazifi, ka tsaya daga nan, gidan ai ba baƙonka ba ne ba ko?" Har ya sanyo ƙafarsa tsakar gidan ban ɗauke idona ba daga kan hanyar shigowar ba. Shi ma ɗin shigowar tasa ƙwayar idonsa a kaina ta sauka. Ya murguɗa min baki da hararar wasa. Ni kuma na sadda kaina ƙasa zuwa gefe ina murmushi mai faɗi domin sosai ya bani dariya. Yadda yake abu kamar ƙawa da ƙawa. Yau kam ya yi kyau sosai cikin farin yadinsa mai sauƙin kuɗi. Gashi sai ƙamshi yake mai daɗi. Suna gaisawa da Ummani take ce masa, "Yanzu muke maganar ka. Yanzu muke maganar ka na ce yanzu muke maganar ka akan miyar zogalen nan. Na san za ka ci. Mutuniyar taka sai cewa ta yi ai ka daina shan miyar zogale. Tuwon ma ka daina ci, wai ka zama ɗan gayu." Yana murmushi sosai ya ce, "Ai Ummani yarinyar nan 'yar adawa ta ce, bukulu ne irin nata kawai, kuma ko me za ta yi sai na ci tunda ba cefanenta ba ne." Duk sai muka sanya dariya ina gaida shi. Bai amsa gaisuwar ba ya ce, "Ke da kike bukulun in ci tuwo, na yi dumurmur kamar ki, to Alkur'an duk baƙin cikin tanda. Sai mun ci waina, yarinya ko za ki yi bindiga sai na yi ƙiban nan da kike baƙin ciki." Dariya muka ƙara yi gaba ɗayanmu ina cewa, "Wallahi yaya kai dai kai mun biyayya kawai, domin sai abin da na ce da Ummani kai ka sani." Ummani ta ce, "Ke asuwa ɗan wake a hotel, wace ce ke?" "Autar Ummani mana." Ta ce, "Su autar Ummani manja." To ai ko ke da kike auta baki samu kwatankwacin son da nake masa ba. Haƙoransa suka washe yana cewa, "Ato, auta daban wanda ake so daban. Yarinya ki kumbura fuska, ni kwam na sha gabanki." Ɓata fuska na ina murguɗa baki kaɗan yanda na saba yi masa. Ummani ta dube shi ta ce masa, "To ko ƙafa za ka sa ka hankaɗa ta gefe ta baka wajen zama." Tashi na ina ‘yar dariya na bashi wurin zama a kan tabarma.
Sai faman hararata dai yake da alama na yi laifin da ban sani ba. Ledar da ya zo da ita ya miƙa wa Ummani. Haka yake duk lokacin da zai taho. Sai ya siyo wani abu ko da ba da sai ya siyo wani abu ko da bai da kuɗi sosai. Haka kuma sai ya zo da alawa duk ranar Juma'a ya raba wa yaran gidan da na maƙota. Yanzu ma tuni suka baibaye shi, kowa yana "Yaya Nazifi, baka bani ba, baka bani ba." Hayaniyarsu duk ta cika ni. Na yi miƙewar da ban shirya ba. Lokacin da na dawo ɗauke da lemo da ruwa har ya sallami yaran. Na ajiye masa farantin a gabansa. Ina kai hannu cikin tsokana zan ɗauki lemon, ya yi saurin ɗaukewa.
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips. Ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki, suka haihu, suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi. Ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace. To muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.